Da zuwa White Blood Multimedia. Danna subscribe, sannan ka danna ƙararrawar sanarwa ta yadda za a dinga sanar da kai da zaran mun ɗora sabon shiri. Mun gode.
Bismillahirrahmanirrahim. Mai sauraro, Assalamu alaikum wa rahmatullah. Barkanmu da sake kasancewa da ku a cikin wani sabon shirin na Muradin Zuciya. Shirin da muke karanta muku littafin Mahabiyar, wallafar Zizin Fasaha. Idan mai sauraro bai manta ba, a shirinmu da ya gabata, mun tsaya ne inda muka ce Nabila tana ta ɗaukar Ummu Hani a hoto, nan ta daka wani uban tsalle ta ce, "Wow! Kin ganki kuwa kamar sarauniyar kyawawa wallahi. Gaskiya sai kin biya kuɗin ganin hoton nan, sista. Kin ga yadda kika haske kyamarar nan kuwa da kyakkyawan murmushinki?" A nan ne muka tsaya, yanzu kuwa za mu ci gaba. A can gefe guda kuma jama'ar gidan 'yan biki ne suke faɗa wa Nahi cewa ga baffanta can a waje yana kiranta. Sai ga ta kuwa ta fito da sauri, tana zuwa ta ce, "Gani baffa." Nan ya umarce ta da ta kirawo masa innarta. Ciki ta koma da sauri tana faɗin, "To baffa." Umma Hani kuwa na lura da shi, duk sai ta sha jinin jikinta don ta san yanzu nan zai kora su. Ai kuwa ji ta ya ce, "Ku kuma wani sakarci ne ya fiddo da ku waje haka? Maza ku koma ciki, kun ji ko?" Da sauri kuwa suka bi ta inda suka fito suka koma ciki. Kamar jira ake su koma kuwa cikin gidan, don dama an fara neman amarya. Nan aka kama amarya, duk dangi suka rarrafe ta suka ci gaba da yadda bukukuwansu yake. Har wajen azahar sannan mutanen su Dadi Mu'azzam suka fara ɗaukar wasu daga cikin 'yan kai amarya suka tafi. Kafin la'asar sun miƙe hanya dukkaninsu. Ummu Hani a cikin mota ta dukunkune kanta sosai a cikin mayafi, sai kuka take yi, musamman ma idan ta tuno da nasihohin da baffa da mamanta suka yi mata akan zaman gidan miji. Ta tsorata sosai da irin yadda ta ji baffa ya ce tabbas haƙƙin miji zai iya kai matarsa wuta, muddin za ta dinga bijire masa akan umarninsa na halal. Don haka ki kiyaye 'yata Ummu Hani, don mijinki shine aljannarki. Idan kin gyara ta yi kyau to, idan kuma baki gyara ba shikenan. Gara dai ki yi ƙoƙari don goben ki ta yi kyau 'yata. Haka ya ta mata nasihohi masu kashe jiki. A cikin motar kuwa banda rarrashinta babu abin da Momi Umaima da Momi Ni'ima da Maman Nabila suke yi. Amma kamar suna ƙara rura ta take ji, don gaba ɗaya kewar iyayenta take ƙara ji tana shiga jikinta. Lallai kam rabuwa da iyaye ya zama dole ga ɗiya mace. Baya ga haka ba ta jin akwai abin da zai iya raba ta da mammanta da baffanta masu sa ta farin ciki. Ba su suka isa a Kaduna ba sai wajen sallar Isha. Tun daga lokacin su Momi Ni'ima suke ta kai kawo. Ana ta faman yin ɗawainiya da dangin amarya da 'yan Katsina, su ma har tsawon kwanaki 2 suka yi. Sannan kowa ya koma gida cikin shatara ta arziki na kayan biki. Aka bar amarya a gidan surukanta tana balbala kukanta. Na ganin dai abin da gaske ne, tun da gashi danginta ma sun koma abinsu. Gidan ya yi tsit kamar yadda suke da. Amma gashi gidan shiru yadda ka san ba a taɓa taron ɗimbin jama'a ba. Ango Mahabir kuwa ganin su Bash na niyyar takura masa sai an yi fati, ya yi silalewarsa hotel, ya kama ɗaki ya saka komai a ciki wanda yake buƙata. Hankalinsa kwance, don gaba ɗaya ma wayoyinsa kashe su yayi. Su Bash kuwa ranar babu irin kiran da ba su yi masa ba, amma shiru kake ji babu amsa. Yau kwanansa 2 a hotel. Tun lokacin da 'yan Nijar suka kawo amaryar tasu, shi ma a ranar ne ya bar gidan ya yi masa hijira. A kwance yake ya mammike sambal a kan gado, idanuwansa a limshe suke dukkaninsu. Gashin idanuwansa sun kwanto a bisa kwarmin idanunsa, cikakko da su masu kyau, baƙaƙe ne sosai. Zuciyarsa ce ke masa sam babu daɗi. Wani dalili ne zai sa ka ci gaba da ɗorawa kanka damuwa akan auren waccan yarinyar? Baka saba zama cikin damuwa ba, shi yasa kake ciki a yanzu. Yana gama tunanin nan a take kuwa ya tattara komai ya watsar ya koma yanda yake abinsa. Dan shi kaifi ɗaya ne, duk abin da ransa ya bashi in dai jikinsa ya amince masa to fa sai ya aikata. Dan shi sam bai ɗauki wannan auren da ake cewa an masa ba a matsayin aure. Kawai dai a ganinsa sun sama masa baiwa 'yan rakiya ne a tafiyar tasa. Asfalt ɗinsa ya ɗauko daga kwalinta guda ɗaya ya kunna mata wuta ya fara zuƙarta. Idanunsa sun kaɗa sun yi jajir, jijiyoyin kansa sun tattashi sakamakon damuwar da yake yakice ta da ƙarfi daga jikinsa. Kara ɗaya da rabi ya sha ya ji ta ishe shi, ya gutsire sauran a tebur ɗin da ke gefensa. Sannan ya jawo wayarsa ya kunna, kafin ya fara sarrafa ta sai ga kiran Dadi Mu'azzam ya shigo. Tsirawa nambar Dadi ɗin nasa idanuwa yayi har ta tsinke ba tare da ya ankara ba, dan ya san tambayoyi ne sai ya sha su a wajen Dadi ɗinsa, a ina ya je ya kwana. Tunanin amsar da ya dace ya faɗa masa ne ya sa har kiran ya tsinke.
Daddy ya ƙara kira kuma wayar ta ƙara tsinkewa a karo na biyu. Yana shirin kiran Daddy ɗin ne wayar Bash ta shigo, ya ɗaga kenan sai ga kiran Daddy ya sake zuwar masa. Dole ya katse layin Bash ɗin ya amsa na Daddy da faɗin cewa, "Daddy, barka da kwana." Daga can Daddy Mu'azzam ya ce, "Haba soja na, ina ka shige kwana biyu? Muna ta neman ka amma mun rasa. Hatta su Bashir sai da na tambaya, amma su ma suka ce ba su san inda kake ba." Sosa gefen haɓarsa ya yi kaɗan sannan ya ce, "Sorry Daddy na, na je ganin wani daddyn friend ɗina ne a Jos, to shi yasa. Kuma a can mota na ya samu matsala, abin da ya sa kenan baka ganni ba. Kuma wayata a nan cikin motar aka kai ta can wajen makaniken. Kuma ƙarin matsalar Daddy shine wayar tawa tana rufe ne, amma insha Allah yanzu nake ƙoƙarin dawowa." Ya ƙara yin maganar yana mai jan astagfirullah domin ƙaryar da ya shatata wa Daddy ba tare da ya san yayata ba. Nan dai kawai ya kare kansa ya sa ya yi hakan. Sauke ajiyar zuciya Daddy yayi ya ce, "A sha rashin lafiya ya kau da komai, kai ƙoƙarin dawowa ɗin, ka san gobe da safe ne tafiyar taku." Ya ce, "Yes Daddy, I know, ni ma ina son in dawo da wurin yau, saboda na karɓo passport ɗin namu da sauran abubuwan da ya kamata a ce." Daddy ya kasa shi da cewa, "No soja na, kada ka damu da wannan, don na riga da na amso muku tun jiya, na kuma gama haɗa muku komai soja na, kai dai kawai ka yi ƙoƙarin tahowar a yau." Cikin muryarsa ta rashin jin daɗin komawar tasa gida ya ce, "Okay Daddy." Daddy Mu'azzam ya ce, "Yawwa soja na, sai ka dawo ɗin to." Latse layin Daddy Mu'azzam ya yi yayin da Mahabir ya bi wayar tasa da kallo kawai cikin tunanin nuka iri-iri. Agogon hannunsa da ke ɗaura a tsintsiyar hannunsa ya kalla ya ga ƙarfe 12:30. Sauke sabuwar ajiyar zuciya ya yi yana ƙoƙarin miƙewa ne ya shiga toilet don ya ɗan warwatsa ruwa. Kira ne ya ƙara shigowa na Bash a wayar tasa. Ɗagawa ya ce, "Ya dai Bash, kana lafiya kuwa? Irin wannan kira haka ai sun min yawa." Bash ya ce, "Wallahi Gifted, duk wani cikakken ɗan iska ya biyo bayan ka. In banda kana ɗan iska, ta yaya za mu neme ka mu rasa ana tsaka da bikinka? Wato ma kai ne ma ka koma ita amaryar ko har kake sanfe mana? Muka kasa gano mafakarka ko? Babu damuwa ai, hankalinka ya kwanta. Tunda an gama biki mu abokanai ba mu yi komai ba na wani fati haka da sauransu. Yanzu sai ka fito daga maɓoyar taka." Wata 'yar dariya Mahabir ya sake ya ce, "Excuse me malam, ba na awa ɗaya, yanzu nan zan fito mu haɗu. Idan ya so idan mun haɗu sai ka ƙarasa amayar da sauran abin da ke cikin naka. Amma ina zan same ka?" Bash ya ce, "Ga mu nan a cikin Gamji, ni da Muktar ya jawo ni rakiya. Wai zai ga wani abokinsa. Ashe ƙarya ya sakar min, dan yanzu haka ma maganar da muke yi da kai gashi can ya tafi da wata yarinya, alhali ya baro matarsa gida." Girgiza kai Mahabir ya ce, "Bash, wai dan Allah Muktar ba shi da lokacin gyara halayensa ne?" Bash ya ce, "Gashi nan dai ya yi aure amma kamar bai yi ba, da yake shi ya ɗora wa kansa jarabar nan tasa ta son mata." Tsaki Mahabir ya ce, "Bar dai na fito ɗin." Bash ya ce, "Okay Gifted, sai ka zo ɗin." Yana ajiye wayar ya shiga ban ɗaki. Bai jima ba ya fito ya hau tsane jikinsa da towel, yana gamawa ya shafa jikin nasa da kalar mayukansa mai sanyin kamshi. Ya ɗauko kayansa ya saka, sun yi masa matuƙar kyau sosai, ya yi shar da shi. Ya fito a angonsa sak, don wani farin bayil ne ɗinkin New Modern aka yi masa. Rigar iya gwiwa ce da hannayenta masu bottles. Shi kansa aikin da ke jikin rigar abin kallo ne, ya ɗora hula a saman kansa ta yi masa masifar kyawu. Amma da yake bai saba ba, da ya shiga cikin motarsa wurgar da hular yayi yana tsaki a fili ya ce, "Haba don Allah, duk an bayan takurawa mutum an masa aure ba tare da ya buƙata ba. Ni hular ma ko iya sanya ta ban yi ba wallahi, abin takaici." Wani dogon tsaki ya sake ja yana faɗin, "Banzar yarinya kawai ta sa an man shigar kutse a rayuwata, an man auren dole." Kofa ya yi sannan ya ce, "Tabbas kuma ke ma za ki shaida hakan." Ji yake yi kayan duk sun takura wa rayuwarsa don ya kagara ya isa gida ya cire su ya canja zuwa ƙananan kayan da ya saba da su. Ƙara kallon kayan yayi yadda suka kwanta a jikinsa, sun yi kyau, sun karɓi kalar fatarsa. Shi fa duk ya yi hakan ne don ya faranta wa iyayensa rai idan sun gan shi da kayan su ga ainihinsa na angon. Duk da babu babbar rigar, kin ɗauko ta yayi, musamman da yake sun san ba cika ta'ammali yayi da su ba. Shi yasa ya ɗauko iya riga da wando kawai a ranar da ya bar gidan. Yana wannan tunanin ne har ya isa Gamji. Ya kashe motar ya fito, babu hula a kansa, kwantacciyar sumar kansa banda sheƙe babu abin da take yi. Haka ma lafiyayyen sajensa na fuskarsa kamar kalaso. Fuskar nan tasa ya ƙara ɗaurewa ganin yadda 'yan matan wajen ke ƙoƙarin dosarsa, don babu wacce bata ɗokanto da son ganin kyakkyawan gayan ba. Sannan kuma gashi ɗan gidan multimillionaire, shi ma kuma kansa multibillionaire ne, wato Mahabir Mu'azzam Saraki.
Duk cikinsu sam ko kallo babu wacce ya ma duk wani irin karairayar da suke yi a ta gefensa idan sun zo giftawa. Shi kuwa ko a jikinsa. Ganin ma ya duba ne bai ga su Bash ɗin ba, ya fara ƙoƙarin tura Bluetooth ɗinsa a kunne sannan ya kira su. Nan Bash ya kwatanta masa inda suke, sai gashi kuwa a wajen yana tafiya yana shan ƙamshinsa, har da guzurin dark space ɗinsa a fuska, ganin idanun matan nan sun gaza barinsa ya sarara. Bash na ganin sa kuwa ya miƙe da sauri yana faɗin, "Wu kaga cheap groom namu, expensive ga kowace mace. Ka sha kyau fa abinka, kana ta fesa ruwan kamshi." Hararsa Mahabir yayi tare da taɓe baki sannan ya zauna. Shi ma Bash ɗin zama yayi daga tashin da yayi yana sakar masa dariya. Mahabir ya ce, "Gani to sai ka ƙarasa maganganun naka ko?" Hararsa Bash yayi ya ce, "No, ai kuma wannan magana ta wuce, tunda dai ka rigaya ka tsola mana tsiyarka ba shi kenan ba." Share zancen Mahabir ya yi bayan ya ƙara ya matsa fuskarsa, sannan ya ce, "Ina Muktar ɗin ne?" Juyawa Bash ya yi ya nuna masa motar Muktar ɗin ya ce, Yana ciki." Ganin fitowar wata katuwar budurwa suka yi daga cikin motar Muktar ɗin tana gyara zip ɗin gaban rigarta, ko kunya babu. Ta zo ta wuce tana karairaya ta gefen su Mahabir ɗin. Zuwa can kuma sai gashi Muktar ɗin ya fito daga motar tasa cikin tsananin takaici da kyamatar abin. Daga Mahabir har Bash nan suka ɗauke kansu suna wa Muktar ɗin fatan shirya. Muktar na ƙarasowa kuwa da tabarsa cikin baki yana shanta. Ganin Mahabir da yayi yasa ya ji wani irin sabon tsanarsa ya jirar masa a zuciya. Dan shi tun da Bash ya gaya masa batun aurensa da yarinyar nan wacce ya ƙwallafa wa ransa ita da kuma son samunta gami da muradin ɗanɗanar nata kalar zumar. Sai kuma gashi Mahabir ya yi masa katsalandan. Abin da ya sa kenan ya ji ya tsani Mahabir tsana kuwa ba ta wasa ba. Kuma har yanzu yana da burin inda ya samu dama don ganin Ummu Hani ta dawo hannunsa ta kuma zama mallakinsa har abada don more rayuwarsa da kyakkyawar surarta. Amma kuma da yake Muktar cikakken tataccen ɗan duniya ne, sai ya basar da abin da ke cikin zuciyar tasa. Ya zauna yana kallon Mahabir da wani irin murmushi ya ce, "Gifted ango, ka sha kamshi, in ce ko ka fara kwasar garar amarya shine kake ta wannan kamshi haka. Ka yi kyau fa sosai, ka ƙara kyau wallahi, duk wai menene sirrin abin ne?" Wata kalar kallon Mahabir ya sakar masa ya ce, "Banza kawai na mamajo." Sai dai kwata-kwata Muktar bai damu ba dangane da faɗar hakan da Mahabir ya yi, sai ma dariya da yayi ya ce, "Yes, in dai akan mata ne ka kira ni hakan ko ma fiye da hakan. Dukkan abin da ka ce min wallahi ba zan damu ba Gifted, domin mata su ne babban ginshikin duk wani asalin jin daɗi na duniya." Tsaki Mahabir ya sake yi ya miƙe tsaye yana duban agogon hannunsa. Ya dubi Bash tare da bashi hannu ya ce, "Bash, ni zan wuce, Daddy na son gani na yanzu. Amma za mu haɗu da kai anjima." Bash ya ce, "Okay, babu damuwa ango mijin amarya. A gaishe min da buzuwar amaryar tamu sosai ango." Wani takaici ne ya taso wa Mahabir, ko kallon Bash ma bai sake yi ba. Ya isa ga motarsa ya bata wuta ya bar wajen. Muktar ya dubi Bash ya ce, "Wallahi Bash, na ji bakin ciki sosai da wannan guy ɗin ya sanfe min yarinyar nan ya aure ta." Dubansa Bash ya yi sosai cike da mamaki ya ce, "Menene haka kake faɗa kuma game da Mahabir?" Ɗaure fuskarsa Muktar ya ce, "Eh, abin da ke zuciyata na faɗa maka ai." Girgiza kai Bash ya ce, "Ko ma dai menene, wallahi ya ci a ce halaccin da Mahabir ya yi maka ba gori ba, har ya ɗauki abota da kai ta gaskiya da gaskiya. Duk da ya san mu ɗin ba wai kuɗi ne da iyayenmu ba, sai dai rufin asirin Allah. Haka muka taso muna tare tun a makaranta, har gashi muka kai ga yanzu muka gama karatunmu. Amma ka gagara samun aiki, shi da kansa ya damƙa maka jagorancin babban gidan mansa, har kake fantamawarka yanzu da 'yan iskan matan ka san ranka. Kuma sannan kake hawa duk motar da kake so, duk fata dalilinsa ne, amma shine yanzu zaka na kwaye masa kuma?" Girgiza kai ba shi ya ce, "Haka fa kwanaki kalmar masa da kuɗaɗe maƙudai a wajen bushasharka da 'yan matan banzanka, amma ina ji tun da ya maka maganar nan sau ɗaya naka gyara bai ƙara ce maka komai ba, wanda wallahi na sani kai ma kuma ka sani, da wani ne kai wa hakan wallahi sai ya ɗaure ka kuma sai ka biya shi, sannan daga baya kuma ku zo ku yi baran-baran. Amma shine yanzu dan butulci irin na mutum kake son kwaye masa baya akan matar da Allah ya kaddara tasa ce ba taka ba? Kai ma tunda Allah ya baka taka kaddarar ta matarka ba shikenan ba, ai sai a zauna lafiya, falillahi alhamdu ko?" Cikin bacin rai Muktar ya ɗaga wa Bash hannu ya ce, "Da Allah malam tsaya, ka daina yi min gori akan abin da ba kai kai min ba, don na ga kana ta wani zakalkalewa haka sosai, wanda ko shi mai abin baya gaya min magana da take bata min rai sai kai, don haka wallahi bana so, kawai ka daina." Miƙewa tsaye ba shi ya ce, Kwata-kwata Muktar, ka tsani a faɗa maka gaskiya a rayuwarka, me yasa, wai me yasa ne Muktar? Amma tunda haka kake so ka tafi can da halinka, za ka yi da na sani na son zuciya irin naka wata rana wallahi. Yana gama faɗin hakan kuwa ya tsallake shi ya bar shi a wajen. Muktar ya bi shi da wani mugun kallo yana sakin wani tsaki, ya koma ya yi zamansa yana ci gaba da shan tabarsa, yana faman ƙara baɗe hayaƙinta a sama. A ɓangaren Mahabir kuwa tuƙi yake yi, amma zuciyarsa na ga tunanin ta yaya zamansu zai kasance da wannan yarinyar ne a London. Wani malalacin tsaki ya saki, a haka har ya isa farfajiyar gidan nasu, ya kashe motarsa ya fito kai tsaye ya shiga falon gidan. Ya tarar da Anna ce a zaune sai Ummu Hani tana ƙara saka mata jan lalle a ƙafa. Da yake dama ita Anna kafin wani ya fita take ƙara saka wani lallen. Saboda Anna ba dai son lalle ba. Wani sabon haushi ne ya je ya ƙara darar masa na ganin yarinyar da ya yi zaune a wajen. Wani ɓoyayyen tsaki ya ja ya nufi inda suke ya zauna daga gefen Anna ya ce, "Matas, barka da gida, ya kike?" Hararsa Anna ta yi ta ce, "Ah, ɗan gudun hijira ne yau kuma a gidan namu? Ka ga dama ka dawo gidan kenan." Ya buɗe baki zai yi magana kenan ya ji muryar Momi Umaima a bayansa ta ce, "Ah, Mahabir na, har ka dawo? To sannu da hanya." Murmushi ya sake ya tashi ya je ya rungume hannayen momin nasa. Ya sumbace su cikin lallausan kwantaccen murmushinsa ya ce, "Eh momi, sauka na ma kenan, amma momi kin san me ke faruwa kuwa yanzu?" Ya yi tambayar kansa a langwaɓe yana shafa cikinsa a maraice. Murmushi ta yi ta ce, Daga gani kana jin yunwa ko?" Ya ce, "Ƙwarai kuwa momi na, wallahi momi na wani irin yunwa nake ji, don rabon da na sami isasshen abinci na kwana 2." Daga can Anna ta ce, "Tunda wani ne ya hana ka zama ka ci abincin, ai sai ka zauna ta ciyar da kai, tunda kun saba daman aiko turawa ne." Turo bakinsa ya yi, sannan ya sake shafa kwantaccen sumarsa ya dubi Anna ya ce, "Kai, ni kam na gode wa Allah. Ni wallahi tsohuwar nan na gaji da shishshige min da kike yi fa. Zan miki saki 20 fa idan baki yi wasa ba. Ki bi ni a hankali fa." Yayi maganar tasa yana ɓoye murmushin da ke son kubuce masa. Yayi saurin haɗe fuskarsa ganin sun yi ido biyu da yarinyar nan. Nan da nan kuwa suka bi juna da harara. Anna ta ce, "To ni ina ruwana, ka yi min saki ma 77 idan ka tashi." Murmushi ya ɗan sake yi ya ce, "Na dawo daga tafiya ko sannu da hanya baki yi min ba. Amma kin zo kina cika min kunne da kalar naki surutun na tsofaffi." Anna ta zaburo ta ce, "An kiyaye maka sannan, wa ya sa ka tafiyar ne? Ko kuma da za ka tafi ka faɗa mana ne? Yaron nan ka rasa lokacin da zaka ƙirƙiri tafiyar naka sai ana tsaka da yin bikinka? So da yake iyayenka ne ai ka faɗa musu tafiyar, ni kuma kakarka ta ƙauye ai ka raina ni ko? Shine baka faɗa min ba. To wallahi barkaji, ƙauye dai shine tushen kowa, ehe." Jin maganar da Anna ta yi ya sa Ummu Hani ta taɓe baki don ko kallonsa bata kuma yi ba. Sarai kuwa shi ɗan Mahabir ya lura da hakan, sai dai wata 'yar kwafa kawai da ya saki yana faɗin, "Za ki gane kuranki ne yarinya nan ba da daɗewa ba." Mami Umaima ce ta ce, "Wai, afuwan Anna, mu ma wallahi sai yau ɗin nan muka san baya garin. Na shiga zan faɗa miki, ke ma kuma na tarar da ke kina na fulfuli, shi yasa na fito ban faɗa miki ba." Ta yi maganar cikin 'yar dariya. Anna ta ce, "Ba wani nan, yi min shiru Umaimatu ke ma. Ai kun saba goya masa baya dama." Mahabir ya jawo hannun momin nasa ya ce, "Zo mu je kicin momi, ki bani abinci na ci, ki ƙyale ruɗaɗɗiyar tsohuwan nan dan Allah. Dan wallahi yunwar nan da gaske nake jinta. Dan na lura yau Anna tsofar rigimar ta ne ya motsa mata." Anna ta ce, "Eh, ba sai ka kulle bakin nawa ba, ka ji jairin yaro." Muryar Dadi Mu'azzam ya ji daga bayansa yana faɗin, "A'a, soja na, ina jin ka fa tun shigowarka kake ta samun Anna ta hayaniya, kada ka gajiyar min da ita fa." Murmushi suka yi dukkaninsu ya ce, "Dadi, ai wallahi ita ce." Canza maganar Dadi Mu'azzam ya yi ta hanyar miƙawa Mahabir hannu suka tamke hannayen juna suka girgiza kamar yadda suka saba. Sannan Dadi Mu'azzam ya ce, "Ka koma ango sak, shigar ta yi maka kyau sosai wallahi. Masha Allah, haka ake so a ga cikakken mutum magidanci mai kamala." Taɓe bakinta Anna ta yi ta ce, "Ango babu babbar riga, ai ba ango ba ne, sai dai a kira shi da sunan ungulu." Dariya Dadi Mu'azzam ya saka shi da Momi Umaima, don maganar Anna ba ƙaramin dariya ta basu ba sosai, shi kuwa ogan gimtse fuskarsa ya yi ko murmushi bai yi ba. Da yake Mahabir lokacin da zai fito daga motarsa, ya buɗe baya ya ɗauko hularsa ya sanya ta a ka. To ganin zaman hular bai yi ba ya sa Momi Umaima ta matso tana gyara masa zamanta bayan ta gama ta ce, "Yauwa, ka ganka fa ka ƙara haskawa Mahabir na." Ɗan murmushin ƙarfin hali ya yi, Sannan ya dubi inda Daddy Mu'azzam ya koma ya zauna yana buɗe jarida. Kama hannuwan momin nasa ya sake yi, ya haɗe su da goshinsa, sannan ya ce, "Na gode, momina." Kama haɓa Anna ta yi tana kallon su ta ce, "O ni iyayen zamani, ku da kanku kuke sake taɓar da 'ya'yanku." Murmushi Momi Umaima ta yi, Mahabir kuwa ya ce, "Kai Anna rigima, kullum muka haɗu sai kin sa ni doguwar maganar da ban shirya ba." Daidai nan Ummu Hani ta gama sanya wa Anna lallan. Anna ta ce, "Ah, Ummu Hani, har kin gama sawa ashe, to sanninki, Allah ya yi albarka." Cikin sanyayyen murmushinta ta ce, "Amin Anna, bar na je na yi wanka." Ta ce, "To ‘yar kirki, sai kin fito ɗin." Ta gefensa ta raba ta wuce, suna aika wa juna wani irin kallo wanda su kaɗai ne suka san ma'anarsa. A haka har ta shige ɗakinta, ta shiga ban ɗaki ta yi wanka, ta fito ta shirya kanta cikin riga da skirt na atamfa. Ta yi kyau sosai cikin kayan Hausa Fulani kamar an zana ta. Zama ta yi ta ɗauko wani farin abu ta haɗa da madara ta shanye, sannan ta yi komawarta ta kwanta. Ta rasa menene wannan abin da Momi Umaima take bata kullum kuma ta ce ta shanye shi gaba ɗaya. Yau kusan sati ɗaya kenan tana bata. Ita kanta ta ga jikinta ya sauya sosai tun lokacin da ta fara shan waɗannan magungunan. Ita kam har mamaki abin yake bata. Musamman ma idan ta je wanka nan take ƙara tantancewa domin jikinta ya cika fam, kuma sau tare idan ta gama shan sa tana jin wani irin abu yana ratsa ta wanda ita kam ta rasa gane ko menene. Yanzu haka ma kwance take tana limshe idanuwanta, wayar tana saman kirjinta. Bata ankara ba sai jin wani kamshin turare ta yi wanda tuni ta san mamallakin kamshin. Tana ƙoƙarin tashi zaune ne akan gadon nata don ta karasa buɗe idanuwanta. Sai kawai ji ta yi an rantse mata idanuwa gam ana ta kyalkyala dariya. Kamo hannuwanta ta yi cikin murmushi ta ce, "Na gane ki sista ai." Sakar fuskar ta Nabila ta yi tana sakin dariya. Ta zauna a gefen Ummu Hanin ta ce, "Kai sista, kin yi kyau fa sosai wallahi. Kin ga yadda kika sake yin fresh kuwa? Kamar an fara karɓar saƙonni daga wajen yaya Mahabir a Makson." Hararta Ummu Hani ta yi ta ce, "Wani irin saƙo kuma zan karɓa daga gare shi? Fahimtar da ni dan Allah, kin san ni ba Hausa nake ganewa ba, musamman ma irin Hausar taku tana min tsauri sosai. Don Allah sista Nabila ki faɗa min." Mai sauraro, bari mu dakata a nan sai ka biyo mu a shiri na gaba.